Chief Obafemi Awolowo dama ya faɗa cewa yaran talaka da ba koyar da su yau ba, za su bar yaranmu su samu zaman lafiya ba. Kuma marigayi Aminu Kano ma ya faɗa haka, ya ce in dai muna so zaman lafiya a Najeriya, sai ran da yaron talaka ya zama wani abu ba tare da ya ma wani magana ba. Sunana Colonel J.I. Ogu, ni ne Chief of Staff na 3 Brigade Nigerian Army.
Wa aka wakilta kuma?
Brigadier General A.M. Tukur, Commander na 3 Brigade.
Ga wannan taro da ka halatta, ka gudanar da jawabi a cikin harshen Turanci. A taƙaice, me wannan jawabi ya ƙunsa?
To, abin da nake faɗi, saboda muna maganar yadda za a ɗan matsaloli da ake samu a cikin garin Kano, kamar na sace-sace, yadda za a kawo ta ƙarshe. Shine nace kuma muka wannan ɗan siyasan, marigayi ɗan siyasa na kudu, Chief Obafemi Awolowo, dama ya faɗa cewa yaran talaka da ba koyar da su yau ba, za su bar yaranmu su samu zaman lafiya ba. Kuma marigayi Aminu Kano ma ya faɗa haka, ya ce in dai muna so zaman lafiya a Najeriya, sai ran da yaron talaka ya zama wani abu ba tare da ya ma wani magana ba. Saboda haka maganar da nake yi na yadda za a samu zaman lafiya a Kano, cewa tilas ne iyaye su fara aikin, saboda a da yaro an ce yaron kowa ne, in ya kuskure kowane iyaye zai yi mishi magana, kuma hakimin unguwa su ma suna da aiki. Amma yanzu ka ga abubuwa ba haka ba. Da a unguwa in yaro ya laifi, hakimi za a kai shi gurin hakimi, sai ya fi ƙarfin shi kafin a ce a kai gurin 'yan sanda. Kuma yanzu da muke lokacin siyasa, makaranta ake buƙata a ƙoƙari a je yadda za a taimaka yara, kamar makarantar technical school da da ko ina za ka samu su. Kaga yaro ko ya gama secondary, ya yi aji uku, ba lallai sai ya gama ba, in ya koyi wani aikin hannu sai ya buɗe shago. Kuma irin karatun da ake yanzu, ba lallai ba ne zaka ce sai yaro ya gama da university ya samu certificate. Yawancin certificate din babu aiki. Saboda haka iyaye ya kamata in yaronka na zuwa university ya dinga koyi aikin hannu, saboda in kowa yana da abin da zai ci, ba wanda zai ce bari je kwaci waya ko je tada wani hayaniya.